City ta tabbatar da ɗaukan ɗan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Anderlecht Sergio Gomez. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sifaniya ya zo ya rattaba kwantiragi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tun bayan gaza ɗaukan ɗan wasa Cucurella, Manchester City ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasan Sergio Gomez na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Anderlecht, inda Manchester City ta biya kuɗi Euro miliyan 10 akan ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan dai ya zo ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda Girona ta buƙaci Manchester City ta ba da ɗan wasan a mataki na aro. Sai dai Pep Guardiola ya bayyana wa Manchester City da su ajiye masa wannan ɗan wasa ya ci gaba da kasancewa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Neal Maupay daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Nottingham Forest tun bayan hawowarta gasar Premier League take ta cefane wajen inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata, inda ta ɗauki ɗan wasan akan kuɗi Euro miliyan 15 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brighton. Ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2024. A jiya ne Barcelona ta tabbatar da ta ba da ɗan wasanta na tsakiya Nico Gonzalez aro ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Sifaniya. Barcelona ta ba da wannan ɗan wasa aro ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekara guda. Kafin ta ba da wannan ɗan wasa aro ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai da ɗan wasan ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa shekarar 2026. Kowane lokaci daga yanzu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche za ta iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan Barcelona Alex Collado a mataki na aro, inda Barcelona ɗan wasan ya buƙaci ƙungiyar ta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona na tsawon shekaru 2. Sai dai Barcelona ta cimma yarjejeniya da Elche United akan ta ba da wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Sifaniya a mataki na aro har zuwa ƙarshen shekarar 2023. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasa Najeriya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford Emmanuel Dennis Bonaventura. Emmanuel Dennis dai ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ɗin da ta tsallako gasar Premier. Tun bayan komawarsu gasar Championship da ƙungiyar ƙwallon ƙafansa, ɗan wasan dai ya nuna wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Watford yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A ƙarshe dai an cimma yarjejeniya da ɗan wasan da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marotta ya tabbatar da ɗan wasa Dumfries ba na siyarwa ba ne ba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take shinshinar wannan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Sai dai shugaban wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ya tabbatar wa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea wannan ɗan wasa ko kusa ba na siyarwa ba ne, ba za su lamunci ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Sai dai Chelsea ta matsa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa ɗan asalin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace bayan cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu da Crystal Palace da Nottingham Forest ɗin. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Senegal zai rattaba kwantiragin shekaru 2 har zuwa shekarar 2025 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon. Villarreal har yanzu tana tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria da ta hawo gasar La Liga akan ta sallama masa da ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasa Najeriya Sadiq Umar. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Almeria ba ta shirya sai da wannan ɗan wasa ga kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba. Tana ganin ɗan wasan yana daga gudunmawar da zai ci gaba da bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan bayan cicciɓo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Almeria ya dawo gasar La Liga. Sai dai Villarreal ɗin ta ƙara matsawa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa, inda ta tura tayin Euro miliyan 20 akan ɗaukan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan ɗaukan ɗan wasanta na tsakiya Tanguy Ndombele. Ndombele dai ɗan wasa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta ɗauke shi daga Lyon, sai dai ya koma Lyon ɗin a shekarar da ta gabata a mataki na aro, inda aka cimma yarjejeniya da Napoli akan ɗaukan ɗan wasan a mataki na aro zuwa ƙarshen shekara. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da Paris Saint-Germain akan mai ɗaukan mai tsaron raga Keylor Navas. Tsohon mai tsaron ragar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na lalubar sabuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa tun bayan zuwan sabon mai horarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain Leandro Paredes. Leandro Paredes dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta jima tana son ta ɗauki wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ɗaukan wannan ɗan wasa ya ta'allaka ne da barin ɗan wasa Rabiot Da kuma ɗan wasa Arthur Melo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan take son ta yi a wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na dab da cimma yarjejeniya da Barcelona a kan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ko ma in ce da dillalin wannan ɗan wasa. Baya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun cimma duk wata yarjejeniya da wannan ɗan wasa akan terminating kwantiraginsa. Ana sa rai dai a ranar Litinin zuwa Laraba Barcelona ka iya tabbatar da terminating kwantiragin wannan ɗan wasa da ta ɗauka a mataki na kyauta a farkon kakar da ta gabata. Ɗan wasan na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekaru 2 da yarjejeniyar ƙarin shekara guda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan nata Ademola Lookman. Lookman dai ɗan asalin ƙasa Najeriya ne. Ɗan wasan ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan akan komawarsa ƙasar Italiya da fafata wasa. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya bayyana wa magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona da su zama a cikin shiri a kowane lokaci ka iya ganin sababbin fuskoki da ka iya shigowa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Maganganun nasa dai an auna su da ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ka iya ɗaukan ɗan wasa Bernardo Silva ƙwallon ƙafan. Maganganun nasa dai an auna su da ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ka iya ɗaukan ɗan wasa Bernardo Silva daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai dai zuwan wannan ɗan wasa ya ta'allaka ne da tashin ɗan wasa Frenkie de Jong da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Newcastle na ƙara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City akan ɗaukan ɗan wasanta na tsakiya James Maddison. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan da mai horarwar sun bayyana wannan ɗan wasa ba na siyarwa ba ne. Tun a farkon wannan kaka ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta nuna sha'awarta na ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana ɗan wasa Hudson-Odoi ba lallai ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, inda mai horarwar ya tabbatar da sun zauna da wannan ɗan wasa akan makomarsa. Sai dai mai horarwar ya yi duk yadda zai yi domin ya sa ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Hudson-Odoi dai ya jima yana samun tayi daga manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a shekarun da suka gabata, sai dai ɗan wasan ya nuna yana son ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta koma wa ƙungiyar RB Leipzig akan ɗan wasa Konrad Laimer akan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig sam bata shirya sai da wannan ɗan wasa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba. Bayern Munich dai a kwanakin baya ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafan akan. An cimma yarjejeniya tsakanin Tottenham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal akan ɗaukan ɗan wasa Lo Celso. Wannan ɗan wasa ne a mataki na aro, inda ɗan wasan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta so ta ɗauke shi a mataki na dindindin. Tottenham ɗin dai ta ƙi ta sallamar da wannan ɗan wasa ya tafi a mataki na dindindin. A jiya ne aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan akan ɗaukan ɗan wasan. Babu yarjejeniyar siyan ɗan wasan idan ya Duk wata yarjejeniya an gama cimmawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Juventus akan ɗaukan ɗan wasa Adrien Rabiot. Sai dai makoman na nuni ga dillalin wannan ɗan wasa, wato mamansa, ita ce har yanzu ba su cimma yarjejeniya da Manchester United akan albashin wannan ɗan wasa ba. Duba da yanayin tafiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, ɗan wasan dai yana ganin idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba lallai ya cimma burikansa. Amma ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United za ta iya shawo maman ta ɗan wasan dillalinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ta West Ham Issa Diop, inda aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham akan ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da ta hauro gasar. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a jiya da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City suka dinga yi wa ɗan wasa Youri Tielemans waƙa akan suna nuni da ɗan wasan suna jiransa a sati mai zuwa da ya amince da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi masa. Juventus na yunƙurin sayar da ɗan wasa Arthur Melo, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Massimiliano Allegri ya tabbatar da ɗan wasan baya cikin tsare-tsarensa. Sai dai an fara tattaunawa a sati 2 da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Alexis Sanchez a mataki na kyauta.
Kwantaragin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi. Bayan cimma yarjejeniya da ɗan wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan, inda ɗan wasan ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na kyauta, har ɗan wasan ya fara ɗaukan horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan a safiyar.
Paris Saint-Germain
Ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Fabian Ruiz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, inda aka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan komawar ɗan wasan. A baya-bayan nan Madrid ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa, sai dai Madrid na jiran ɗan wasan idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen shekarar 2023 ta ɗauke shi a mataki na kyauta. Sai dai Paris Saint-Germain na dab da ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli.
A karo na uku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester akan ɗaukan ɗan wasa Wesley Fofana, sai dai Leicester City ta ƙara watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, inda ta bayyana mata ɗan wasan fa ba na siyarwa ba ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, Filip Kostic. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Croatia. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus, inda aka kammala gwajin lafiyan ma ɗan wasan a safiyar yau. Ɗan wasan ya zama mallakin Uwar Chelsea idan bata samu ɗan wasa Wesley Fofana ba, ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan ɗaukan ɗan wasa Presnel Kimpembe. Tun a kwanakin baya mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana wa Chelsea da duk yadda za a yi ta kawo mata wannan ɗan wasa. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan da mahukuntan sun fi son ɗaukan ɗan wasa Wesley Fofana, duba da ɗan wasan ya san yanayin yadda ake fafata gasar Premier League da ke ƙasar Ingila. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗaukan ɗan wasa Marcos Alonso. Ana sa rai a satin nan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan, inda duk wata cimma yarjejeniya an cimma da ɗan wasan har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan a cikin wannan sati. Manchester United na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio, Milinkovic-Savic, inda ake ganin ɗan wasan shi ya dace da salon ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Lazio ba ta shirya sayar da wannan ɗan wasa da kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba, inda Lazio take fatan ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Manchester United ta tura tayin ta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa.